بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة، لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين, wato ka tunatar musu da lokacin da Allah Ubangiji ya karɓi alkawarin, wato ya ɗauma alkawari ko kuma ya umarci dukkan annabawa su ɗauki alkawari akan lama atin, saboda abin da na baku na daga littafin da na saukar muku, littattafan da na saukar muku, da kuma ilimi da na baku, shine hikma. Thumma ja'akum rasulun, bayan kun zo din na kowannen ku bayan ya zo, idan wani manzo ya zo bayansa, kafin shi manzon ya zo ya ɗau alkawari ga al'ummarsa cewa idan bayana wane ya zo muku da irin abin da na zo muku da shi, ku yi imani da shi. Wa hikmatan, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurun, za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi. To dukko sun ɗauki alkawari. Kowane annabi ya ba da labarin wanda zai zo bayansa. Haka Annabi Isa ya ba da labarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda zai ya zo bayan shi.
قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟
Qala aqrartum, kun tabbatar, wato kun yarda alkawarin, kun ɗauka kuma, wa akhadtum ala zalikum isri, kuma kun ɗauki wato hukunci na akan wannan, ko kuma nauyin abin da na aza muku kun ɗauka akan wannan sharaɗi.
قالوا أقررنا.
Sun ce lalle mun amshi, mun yarda.
قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
To ku shaida, ku yi shaida, ni kuma ina shaida tare da ku, wato kowanne mai shaida kan ɗan uwan shi akan nabin shi. Ma'ana dai Allah ya yi wa ɗau musu wannan alkawari, su kuma sun yarda sun karɓi wannan alkawari. Ya umurce su da su yi imani da wanda zai zo bayan su, kuma sun yarda. Allah shine shaida, su ma shaidu ne akan wannan abu ya auku tsakaninsu da Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Wanda ya juye baya ya ƙi wannan alkawari, to waɗanda sun ƙi daga al'ummun waɗannan annabawa, wayanda suka ƙi karɓar wannan umarni daga Allah, ko kuma sun ƙi cikar da wannan alkawari wanda Allah ya ɗau musu, ko kuma su sun ɗau ma Allah, annabawansu sun ɗauka, to mutumin da ya ƙi wannan ɗin yalle yana daga cikin fasikai.
أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها.
أفغير دين الله تبغون, shin تبغون da يبغون duka dai, wato أفغير دين الله, kuna son ku bi wani addini daban ban da na Allah? Wato وله أسلم من في السماوات والأرض, wato duk kuma duka waɗannan abubuwa na mutanen sama da ƙasa da halittan ƙasa, halittan sama, duk sun bi shi, kuma duk sun amince, sun yi imani da shi, sun bi shi kan umarninsa. طوعا وكرها, ko suna so, kamar masu hankali, aljannu da mutane da kuma sauran dabbobi kuma, wato haka Allah ya halicce su akan biyayya.
وإليه ترجعون.
Gare shi za a komar da ku gobe a lahira.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
قل آمنا بالله, mun yi imani da Allah, وما أنزل علينا, da kuma abin da aka saukar mana cikin Alkur'ani, وما أنزل على إبراهيم, da abin da aka saukar ma Annabi Ibrahim cikin suhuf nasa, وإسماعيل, da abin da aka saukar ma Ismail, وإسحاق, da abin da aka saukar ma Ishaq, ويعقوب, da abin da aka ba Yaqub, aka saukar ma Yaqub, والأسباط, da kuma ‘ya'yansa duka, وما أوتي موسى وعيسى, da abin da Allah ya keɓe Musa da Isa da shi, والنبيون من ربهم, dukkan annabawa abin da Allah ya keɓe su daga Ubangijinsu da shi. La, kuma yi imani da wannan duka. لا نفرق بين أحد منهم, ba ma bambanta wani annabi akan wani annabi, dukkan gaba ɗaya mun yi imani da su, mun yi imani da abin da suka zo da shi. ونحن له مسلمون, mu ko mun miƙa wuya gare shi.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه.
Duk mutumin da ya karɓi ko kuma ya nemi wani addini daban ban da musulunci, to Allah ba zai karɓa da gare shi ba. Duk wani addini ba karɓaɓɓe ne bayan musulunci. Musulunci shine addini kaɗai wanda Allah Ubangiji zai karɓa daga wanda ya riƙe shi.
وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wanda ya ƙi bin musulunci ɗin nan, kowane addini, kowane irin addini ya riƙe, to lalle shi gobe a lahira yana daga cikin taɓaɓɓu ko kuma yana daga cikin waɗanda fakirai ko kuma waɗanda sun yi hasara.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم. Wani wannan ta sauka ne akan wani, wato kauluka da yawa akan ta, amma dai kissan da ta auku, wani Balarabe shugaba ne na wasu Laraba, ya musulunta tare da Annabi, ya zauna lokaci mai tsawo. Bayan haka ya koma ƙauye, ya kafirce, ya yi ridda. To Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya: كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم. Yaya Allah zai shiryar da mutane waɗanda sun kafirce, sun yi ridda bayan imaninsu, bayan kuma وشهدوا أن الرسول حق, sun gane cewa manzo gaskiya ne, وجاءهم البينات, kuma dalilai, hujjoji bayyanannu sun zo musu daga Allah da manzonsa a cikin littafi.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah dai baya shiryar da azzalumai waɗanda sun zalunci kansu ta hanyar addini.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله. Sakamakon da Allah, waɗannan Allah zai saka musu, irin waɗannan mutane waɗanda sun yi ridda bayan musulunci, bayan kuma sun gane hujjoji da dalilai na addinin musulunci ɗin.
Allah Ubangiji yana ce ulaika jaza'uhum, saka musu kuma sakamakon su, anna alaihim la'anatallahi, lalle la'anar Allah ta tabbata a kansu da na mala'iku da kuma na dukkan halitta, wato ta tabbata a kansu, duk mutane suna la'ance su. Duk dai shi mutumin yana zaune da lokacin yana zaune akan kafircinsa.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Khalidina fiha, su madawwama ne a cikinsa, la yukhaffafu anhum al'azabu wa lahum yunzarun, ba a sauke musu azaba kuma ba za a jinkirta musu ba, in lokacin shi yayi za a saukar da shi a kansu. To mutumin nan sai wani ya je gunsa daga cikin sahabai ya ce masa, manzo Allah kam har yanzu yana ambace ka da alheri. Ya ce yanzu har yanzu na koma zai karɓe ni? Ya ce zai karɓe ka. Ya ce to na san da kai kana da gaskiya, kuma annabi yana da gaskiya, kuma Allah ya fi ku duka gaskiya, addinin nan gaskiya ne, ni kaina na shiga a cikin, na bar addini amma na koma, ina so a kai ni wurin annabi in tuba. To ya koma ya tuba, shi daga cikin ansar ne.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya saukar da wannan istisna'i, sai dai waɗanda sun tuba, waɗanda sun kafirce ɗin nan, wannan shine sakamakon, shine jaza'insu. Amma waɗanda sun tuba bayan kafircinsu ko kuma riddarsu, kuma sun gyara ayyukansu, sun dawwama akan bin Allah da manzonsa da imani da littafinsa, fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, mai jin kai ne gare su.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Sani waɗanda sun kafirce bayan sun musulunta, bayan imaninsu, bayan imaninsu da addinin musulunci ko kuma imani da littattafan da suka gabata, summa zdadu kufran, kuma sun ci gaba da kafirci, wato sun ci gaba akan kafirci, wayannan lan tuqbala taubatuhum, tubarsu ba za a karɓa ba, tunda ba su imani ba sai lokacin sun kusan su mutu, to sai suka ce wai sun tuba, to ba za a karɓi tuban ba bayan lokacin ta wuce. Lan tuqbala taubatuhum ulaika humud dallun, waɗannan su ne batattu.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka yi hisabi an gama, sai a zo da wani mutum daga cikin mutane mawadatan duniya, amma kuma ya mutu akan kafirci. Za a ce an ce sai Allah ya tambaye shi, shin da an ce da an baka duniyan nan duk an cika maka da dukiya aka baka don ka bayar ka kuɓuta daga wannan azaba, za ka yi? Ya ce ai duk zan bayar. Ya ce to ai an nemi wani abu bai kai haka ba gunka na ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah kadai aka ce maka faɗe ta, ka ki faɗinta, saboda haka ba za ka kuɓuta ba. To shine wato ayan nan ta sauka, innal ladzina kafaru wa matu hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bi. Ba za a karɓa da gare shi ba ko da ya yi sadaka ko ya sadaukar da cikamakin ƙasa zinari, ba za a karɓa ba don ya fanshi kansa da shi, ba zai fansu ba.
أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Irin waɗannan kafirai da suka rayu akan kafirci, sun mutu kuma akan kafirci ɗin nan, suna Allah za ta nazar musu azaba mai tsanani, kuma ba su da wasu mataimaka da za su tare musu azaba.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Allah ya saukar da wannan aya, da yawa daga cikin sahaban annabi sun yi bita, sun yi aiki da ita. Farko dai Abu Talha, shi yana da Bairuha, ya ce ya manzon Allah, dukiya na yana da yawa, amma abin da na fi son sa cikin gona na na Bairuha, wanda yana fuskantar masallacin Annabi, kuma a cikinsa akwai rijiya, akwai ruwa mai daɗi a cikinta, wani lokaci annabi ma yana shiga yana shan ruwanta. Da ya ce ya manzon Allah, wannan gona na Ina son shi, shine mafi soyuwa a guna cikin dukiyoyina duka. Saboda haka ina so in gabatar, in ba da shi saboda Allah, tunda ba za mu samu aljanna ba sai mun yi ciyarwa daga cikin abin da mun fi son sa. To ni na fi son wannan gona, wa na bar shi fi sabilillahi. Ya ce masa, to ka ajiye ta a cikin danginka makusanta, ka rubuta wannan gona ga danginka makusanta. Kowane lokaci in lokacin girbewa ya yi, su ɗibi 'ya'ya su yi amfani da su, shi gonan kuma yana nan fi sabilillahi. To haka ko ya yi shi Sayyidina Abu Talha. Irin wannan da yawa Sayyidina Umar ibn Khattab shi ma ya aika a sayo masa wato yarinya daga Roma, aka kawo masa, ya yanta ta a lokacin Sayyidina Abdullahi ya da yawa sun yanta bayin da suke son su, wato abin da suke son su, kowa yana yin sadaka daga cikin abin da yake so.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Lan tanalul birra, ba za ku sami wato ladan da zai sa ku aljanna ba, sai dai in kun ciyarwa, kun yi sadaka daga cikin abin da kun fi son sa daga cikin dukiyoyin da Allah ya baku.
وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Abin da kun yi sadaka da shi ko Allah ya san shi, in shi ne mafi soyuwa a gunku ko kuma a zukatanku haka kamar yadda kuka faɗa da bakinku ko ba haka ba, Allah ya fi ku sani, Allah ya sani wato.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة.
Dukkan abubuwa na ci halal ne ga Banu Isra'ila kafin wato Sayyidina Yaqub ya zo. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila, halal ne ga 'ya'yan Isra'il, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, sai abin da Isra'il Yaqub ya haramta shi, ya yi bakance ya haramta shi ga kansa, shine ya zama haram. Sayyidina Yaqub ya yi rashin lafiya, ya rashin lafiyan shi wato ciwon kafa ne ya same shi wanda ake ce masa irkun nasa, ya dame shi ciwon nan, sai ya likitoci sun duba suka ce masa ai ba abin da zai yi amfani kamar ka bar cin naman raƙumi da shan madaransa. Naman raƙumi da madaransu ka bari, in ka bari Allah zai warkar da kai. To shine ya yi bakance, ya yi nazari akan cewa ya bar naman raƙumi da kuma madara, to duk ya haramta wa kansa. Saboda haka Annabi Yaqub ne, ba wai a cikin Attaura ko kuma abin nan ba, wannan magana sai na Yaqub ne ya haramta ma kansa da kuma 'ya'yansa, duk ya haramta musu.
قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
To da suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama menene abin da Yaqub wato Isra'il ya haramta wa kansa, ya bayyana musu, suka ce to ai Attaura ma haka yake musu. A'a, Attaura ba haka yake ba. Shine aka ce yake musu to ku zo da Attaura a karanta ta gaban mutane. Sun kasa zo da ita, zo masa da Attaura. Saboda haka ya tabbata haramci din ya tsaya akan Yaqub da 'ya'yansa, bai shafi sauran Yahudawa ba.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
To wanda ya yi wa Allah ƙarya bayan wannan, bayan an tabbatar hukuncin nan ya keɓe Isra'il shi kaɗai da 'ya'yansa, bai shafi sauran mabiya addinin Yahudu ba, to wanda bayan haka ya yi yayayya, to ulaika hum zalimun, waɗancan su ne azzaluman kansu.
قل صدق الله.
Qul sadaqa Allah, ka ce musu Allah da ya faɗi gaskiya.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا.
Annabi ya ce musu ni kam ina kan addinin Annabi Ibrahim. Fattabi'u, ku bi kuma millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim, hanifan, miƙaƙƙe akan tauhidi, ba shirka a ciki.
وما كان من المشركين.
Bai taɓa zama daga cikin mushrikai ba.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, sani gida na farko wanda aka ajiye mutane don ibada, ba wai mutane da ba su da gidaje ba ne, ana suna da gidajensu amma ba na ibada ba. Gidan farko wanda mala'iku sun gina shi saboda ibada shine lallazi bi Bakkata, shine wanda yana Makka. Mubarakan, akwai albarka a ciki, mai albarka, Allah ya sanya albarka a ciki, wa hudan, da kuma akwai shiriya a cikin game da waɗanda sun bi, sun yi sallah a ciki ko kuma sun imani da shi, lil alamin, hudan lil alamin.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Fihi, akwai ayoyi bayyanannu, alamu bayyanannu, misali maqam Ibrahim, inda Ibrahim ya tsaya ya gina shi, har yanzu ana ziyartarsa, ana tawafi, ana bi ta wurinsa, maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana aminan, duk wanda ya je wurin, wato wanda ya je Makka, ya amince wa kansa daga duk. A zamanin da, lokacin da idan mutum ya kashe wani ma yana jin tsoro za a kashe, zai gudu ya je Makka sai ya kuɓuta a can. Ko kuma wani ma ya ga wanda ya kashe baban shi ma ba zai iya ya rama ko ya yi wani abun nan ba, sai dai mutumin nan ya fita daga Makka. Haka Allah ya sanya gidan nan wanda yana Makka, wato ƙasar Makka ƙasa ce, ana nufin harami dai, shi ƙasa ce mai albarka, kuma binsa ko kuma sallah a ciki ko kuma zuwa wurin gidan nan, ɗakin nan saboda ibada, shiriya ce daga Ubangiji ga dukkan halitta.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Wato Allah ya faralta hajji akan dukkan mutane, duk musulmi, wato man istata'a ilaihi sabila, wanda ya samu abin nan, ikon zuwa. Ikon zuwa nan aka ce menene sabil ya manzo Allah? Ya ce azzad war rahila, wato guzuri da kuma abin hawa. In kana da wannan to dole ka je ka yi hajji. Annabi ya tara sahabai ya yi musu huɗuba a ran nan, ya ce da ayan nan ta sauka, ya ce musu: ayyuhan nas, inna Allah farada alaikum alhajj fahujju. Sai mutum ɗaya daga cikin sahabai ya ce: a fi kulli amin ya Rasulullah, kowane shekara ne? Ya yi shiru bai ba shi amsa ba. Ya faɗi, annabi ya faɗi haka, shi kuma ya sake faɗin haka har sau uku. Ya ce masa: a'a, ba kowane shekara ba, a cikin rayuwanku duka sau ɗaya. Sauran abin da za ka yi na haji ko umra, wannan na filfili ne za ka yi na alheri, amma ba farilla ba. Farilla da sau ɗaya in ka yi ta shi kenan. Ya ce da ya mutane, idan na yi muku magana ku tsaya inda na tsaya, domin da na ce eh farilla ne a kanku, da ya zama wajibi a kanku, kuma ya zama wajibi ba za ku iya ba, kowane shekara ku yi haji ba za ku iya ba, kuma Allah zai kama ku. Saboda haka bai kamata idan na yi magana, wato tun ban gama magana ba, wani ya sa baki ba. Haka shi manzo Allah ya gaya musu. Walillahi ala nasi hajjul bait, zuwa wannan ɗaki na Allah wanda yana Makka saboda yin haji wajibi ne akan mutane, duk wanda Allah ya bashi ikon yi.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Wanda ya kafirce kuwa, wanda ya ƙi yi haka bayan Allah Ubangiji ya bashi ikon yi, ya ƙi yin hajji, to Allah wadatacce ne daga dukkan talikai, ba ruwan shi da sauran, wato da abin da bayinsa za su yi, ko komai ma bawansa ne.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Qul ya ahlal kitabi, kace ya kuma abota littahi, Yahudu da Nasara, lima takfuruna bi ayati llahi, me yasa kuna kafirce da ayoyin Allah da suka zo cikin Qur'ani, kuna ƙaryata su, har ma cikin na littafan kuma ya shafi addinin musulunci kuna ƙaryata shi.
والله شهيد على ما تعملون.
Allah ko shine shaida kan abin da kuke aikatawa na saɓawa Allah da kuma saɓawa gaskiya.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء.
Qul ya ahlal kitabi, ka ce ya ku ma'abota littafi, lima tasudduna an sabilillah, me yasa kuna hana mutane bin tafarkin Allah? Me yasa kuna hana mutane shiga musulunci ko kuma tabbaci a cikin musulunci? Man amana tabghuna, kuna so ku karkatar da shi, ku karkatar da addinin musulunci daga inda Allah ya ajiye shi na darajantawa da kuma shine addinin gaskiya. Wa antum shuhada, ko kuma shaidu ne akan lalle addinin musulunci shine gaskiya. Kun san shi gaskiya, amma duk da haka kuna kafirce da shi.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ko ba mai rafkanuwa ba ne daga abin da kuke aikata. Duk abin da kuke aikata shi ɗin nan ya san shi.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, ku nisanci Yahudawa, ku nisanci Nasara. Ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba, in za ku bi shawarar wasu daga cikin waɗanda aka ba su littafi da, wato Yahudu da Nasaran, kuna bin ra'ayinsu, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su maida ku kafirai bayan kun musulunta. Bayan musuluncinku sai ku koma kafirai, domin shawarwarinsu duka akan dai su dawo da ku daga addinin musulunci, ku koma kan addinin su, ko kuma ku zauna haka ya fi musu don hasada.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
To ta yaya za ku kafirce alhali ko ana karanta muku ayoyin Allah safiya da yamma, duk lokuta ana karanta muku Qur'ani, kuna jin abin da yake ciki? Wa fikum rasuluhu, manzonsa yana cikin ku, ya za ku kafirce?
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Wanda ya riƙi Allah, ya riƙi igiyarsa, ya riƙi addininsa, ya zauna a kansa kaf ɗin nan, lalle an shiryar da shi a bisa tafarki madaidaici. Shi ne shiryayye wanda Allah ya shiryar da shi zuwa tafarkin yardarsa, shi ne addinin musulunci.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, wato tsoro na innanaha, shine ku gode masa, ba za ku, wato ku gode masa akan ni'imomin da yana ba ku, ku ambace shi, ba za ku gaji da ambatonsa ba dare da rana, to har dai zuwa ƙarshe. Ma'ana ku ji tsoron Allah a duk inda kuke, kun kaɗaita ko kuna tare da mutane, duk inda kuke ku bauta ma Allah lokacin ibada ko ba lokacin, duka dai, wato kamar manzo Allah duk zaman shi, astaghfirullah, la ilaha illallah, alhamdulillah, wannan baya fita daga bakin shi. Haka sahabansa kuma sun tashi akan wannan. Haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku mutu face akan addinin musulunci.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Ku riƙi Allah, ku riƙi igiyar Allah dukanku, ku riƙi igiyar Allah, ku riƙi musulunci dukanku gaba ɗaya, kuma ku haɗa kanku duk gaba ɗaya, wala tafarraqu, kar ku rarrabu.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
واذكروا نعمة الله عليكم, ku tuna fa ni'imar da Allah ya yi muku bayan zuwan addinin musulunci da kuma hijirar annabi zuwa Madina. Iz kuntum, ku Quraiza da Nadir, kun su ku Khazraj kai, su Ansar, kun kasance maƙiya juna ne, Babu komai tsakaninku sai faɗace-faɗace da sauransu. Allah da zuwan annabi da zuwan musulunci allafa baina qulubihim, ya haɗa zukatanku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, da ni'imar Allah kun wayi gari kun tarar da kanku kuna, wato kuna tausasa ma juna, kun maida kowa ya maida dan uwansa dan uwan shi ne. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum, kun kusan akan gabar wato faɗuwa ramin wuta, sai Allah ya kuɓutar da ku daga da zuwan annabi daga faɗuwa cikin wannan ramin wuta da aka taka yi ishara akan fadace fadace da suke tsakanin su.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Haka Allah yana bayyana muku ayoyinsa, hukunce-hukuncensa, halal da haram, da abu mai kyau da mara kyau, yana bayyana muku shi saboda ku shiryu.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويامرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Waltakun minkum ummatun, ta kasance daga cikinku wata al'umma, wasu mutane su kasance daga cikinku masana ilimi, masana al'adu na musulunci, su shugabanci jama'a. Suna kira, su zama masu kira zuwa Allah Tabaraka wa ta'ala, zuwa alheri, kuma masu umurni da abin da shari'a ta sani, masu hani daga abin da wato shari'a ba ta sani ba, abin da shari'a ta hana. To, ulaika
وأولئك هم المفلحون.
Waɗancan su ne masu tsira, wato waɗanda Allah ya tsirar da su daga azab. Ma'ana dai lalle jama'ar musulmi a samu masu wa'azi a cikinsu waɗanda za su tunatar musu da addinin Allah, su bayyana musu hukuncin Allah har su bi shi kowane lokaci ma su kasance duk inda aka samu wato jama'ar musulmi a samu wata ƙungiya mai shiryar da mutane, mai bayyana musu hukuncin Allah.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات. Kada ku kasance ku zama kamar waɗancan al'ummu na Attaura da Linjila, waɗanda bayan ayoyin Allah bayyanannu da suka zo musu, sun karanta su, sun fahimce su sarai, cewa haɗin kai ya fi bambance-bambance da rarrabe-rarrabe. To, kar ku ka zama irinsu. Wa ula'ika lahum azabun azim, Allah ya tanadar musu azaba mai tsanani.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Ranar da wasu saboda farin ciki fuskokinsu za su zama farare, wasu kuma saboda baƙin ciki da tsoro fuskokinsu za su zama baƙaƙe. To.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Sai a gaya waɗanda fuskokinsu sun zama baƙaƙe, a ce musu, a kafartum ba'da imanikum, kun kafirce bayan imaninku, bayan imani ya zo muku. To, fazuqul azaba, ku ɗanɗano azaba, bima kuntum takfurun, wato ku ɗanɗana azaba bayan kafirci ko bayan kun kasance kafirai ne.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Amma waɗanda fuskokinsu sun zama farare saboda imani, sun yi imani a rayuwarsu da duniya, a duniya, to su waɗannan suna cikin rahamar Allah, madawwama ne a cikinta gobe a lahira.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Tilka ayatullahi, waɗannan su ne ayoyin Allah, waɗannan ayoyi ne na Allah muna karanta maka su a bisa gaskiya.
وما الله يريد ظلما للعالمين.
Allah ba yana so ya zalunci bayinsa ba ko kuma mutane ba, a'a, Allah yana so ya shiryar da su, yana son su, ya nufo su da alheri ne, shi yasa yana umurnin su kuma ya aiko musu da annabawa don su shiryar da su.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Kuma duk abin da yana sammai da ƙasa halittan Allah ne, bayinsa ne dukansu. Dukansu halittan Allah ne, bayi ne na Allah, mallaka na Allah. Wa ila Allah turja'ul umur, kuma lamura duk makomansu ga Allah ne.
كنتم خير أمة أخرجت للناس.
Kun kasance ku al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama al'umma mafificiya wanda aka fifita akan dukkan halitta, kuma ita ce al'umma shiryayya wadda aka fitar da ita ga mutane.
تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kuna umarni da abin da Allah ya san kyawunsa, kuma kuna hani daga abin da Allah ya san cewa rashin kyawun shi, kuma kuna imani da Allah. Saboda haka ku ne mafifitan al'ummu duka.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Da ma'abota littafi Yahudu da Nasara sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Ƙur'ani, da ya fi musu alheri.
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Akwai waɗanda sun kyautata imaninsu gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai kuma kaɗan waɗanda sun yi imani bayan zuwansa kamar Abdullahi bin Salam, amma yawancinsu fasikai ne. Wato yawancinsu dai su abin nan ne, munafukai, alfasiqun ko fasikai ne, ba sa bin addini.
لن يضروكم إلا أذى.
Ba za su cuce ku da komai ba sai dai wato ɓacin rai da harshe suke yi, maganan harshen, maganan baki ne, ba sa iya yi muku komai.
وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
In kuma sun shirya ce za su yi yaƙi da ku, to lalle gudu za su yi, wato za ku samu nasara a kansu, su ko ba za a taimake su ba.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس.
Duribat alaihim zilla, Allah Ubangiji ya tabbatar da wato kaskanci a kansu da wulakanci da komai da wato na kaskanta abu na lamarin su. Aina ma sau duk inda ka same su ba za su rayu ba sai dai a ƙarƙashin alkawarin wasu daga Allah ko kuma alkawari daga mutane. Wato har yanzu Yahudawa haka suke a duniya, wato sai dai cikin wani yarjejeniya ko wani alkawari tsakanin su wata al'umma, amma su kaɗai haka ba za su iya su gina kansu ba.
وباءوا بغضب من الله.
Sun koma da fushi daga Allah Tabaraka wa Ta'ala.
وضربت عليهم المسكنة.
Haka kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da kaskanci a kansu.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق.
Wannan ya same su ne saboda sun kasance suna kafirce da ayoyin Allah tun zamanin dama suna kafirta. Wa yaqtuluna al-anbiya, kuma suna kashe annabawan Allah ba gaira ba dalili saboda faɗin gaskiya, bi ghairi haqq, ba tare da gaskiya ba.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wannan sakamako da Allah ya aza musu na kaskanci da dai sauran abubuwan da ya gwada musu na danniya, bima asaw wa kanu ya, saboda sabawa Allah da suke yi da kuma ta'addi da suke yi wa waɗanda suna kusa da su.
Allah ya ƙara muku lafiya. Allah ya ja kwananka. Akwai tambayoyi guda biyar yau. Na farko, shin ya inganta ga mai al'ada ko da take biki ta karanta Alkur'ani daga manhaja da take cikin waya? Sannan kuma ya inganta a shiga da abin nan waya wadda take ɗauke da manhaja ta Alkur'ani cikin bahaya?
To, tun da program ɗin ba wai a rubuce ne ana gani ba, ana iya wato wannan ha'id da nufasa tana iya karatu a cikin wannan abin waya ɗin, kuma shiga bayan gida da waya ma zai yiwu.
A cikin aljihu ana iya shiga da shi.
Tambaya ta biyu, shin zai yiwu ga leburori da kuma injiniyoyi da suke ayyuka masu nauyi masu wahala, zai yiwu su sha azumi?
Ba za su iya su sha azumi saboda wannan ayyukan su ɗin dawwamammu ne. Inda kamar wani abu ne zai samu mutane, kuma kamar wani bala'i na tsuntsaye ya zo yana taɓa gonakin mutane, ana so da a girbe da wuri-wuri, to ana iya bari a girbe kuma a yi ranko bayan azumi ya wuce. To amma wannan nasu aiki ai dawwamammiya ne, saboda haka ba zai yiwu su bar azumi ba.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta uku, idan mutum ya mallaki naira 3,200,000 tsawon shekara, nawa ne nisabin, nawa ne zakkarta? Ina zan kusan 75,000 ne da naira 50.
Inda an lissafa daidai, rubu'ul ushri ne dai. Wato in an kasa wannan imani 10, to za a ɗauki ɗaya a cikin 10 ɗin a kasa shi kashi huɗu, kashi ɗaya shine za a fitar, shine da ka'ida. To amma kowane shekara ka san yana canzawa, don haka za a tambayi waɗanda suna bi sai su ba da labari.
Tambaya ta huɗu, shin zai yiwu mutum ya ba da zakkarsa ga 'yan uwansa wanda suke marasa ƙarfi ko kuma wanda yake da dangantaka da su ta zumunci?
Yana bayarwa kuwa, ya fi ma ya samu lada, don mace ma tana ba mijinta ma a shari'a, tunda miji shi ba zai iya bata ba, tunda ita ciyarwa nata yana kan shi, amma ita tana iya ba da zakkarta in tana da dukiya, tana ba da zakka ga mijinta. To dangi makusanta sun fi cancanta ma.
Tambaya ciko ta biyar, zai yiwu a cikin watan azumi mutum ya shafa turare?
Akwai karhanci. Ana iya yi, baya karyar da azumi, amma akwai karhanci, saboda haka mutum ya nisance shi ya fi. Kuma jiya an tambaya batun iyayen mutum sun ce masa ya saki matan shi. To dama nake hadisi na Sayyidina Abdullahi bin Umar yana ce, kanat tahti imra'a uhibbuha, ya ce ina da mace ina son ta kuwa, wa kana abi yakrahuha, babana Umar ibn Khattab ko baya son ta, ni ina son ta, shi baya son ta. Sai ya ce min an amarani an utalliqa, ya ce in sake ta. Sai ni kuma na yi taurin kai, na riƙe, ban bi dai umarnin da wuri-wuri ba. Fa zukira zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba da labari, aka ga annabi cewa gashi Umar ya bani umarni, ni kuma ban bi ba. Shine yake mini, ya Abdullahi bin Umar, talliq imra'atak, ka saki matan nan. Wannan hadisi yana nan cikin Muslim da Abu Dawuda da Tirmizi da Ibnu Majah, Nasa'i bai ruwaito shi ba. Ka'ida da malamai kuma waliyai sun ɗauka, duk mutumin da ya balaga, to kamar yanzu ne Allah ya aiko masa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai malamin shi, majibincin lamarin shi ya kira shi, sai ka zo, ina son ka yi alkawari da Allah cewa za ka bi shi, ka yi alkawari daga yau ga ka balaga, daga yau duk abin da Allah ya hana ba za ka aikata shi ba, duk abin da Allah ya ce a yi ba za ka bari ba, kuma za ka bi annabi wato sawu da kafa kan duk abin da ya zo da shi, ba za ka bari ba. Sannan kuma kaga daga lokacin da ka balaga izo yanzu da ka samu yaƙaza na zuciya, akwai lokaci tsakankanin wannan, akwai abubuwan da ka yi su Allah yana so, akwai abubuwan da ka aikata su watakila Allah baya so. Abubuwan da Allah yana so da ka aikata su, waɗanda har yanzu baka manta da su ba, ka gode wa Allah da ya baka dama ka aikata su, in ba domin dacen shi da taimakon shi ba da baka yi su ba. Abubuwan da ka yi na da wanda yake kana zato ba su da kyau, ka manta da su ko ka tuna, ka tuba gare su, ka bari duk gaba ɗaya, ka ce ka bari, wato sai ka bar su gaba ɗaya. To future kuma abin da yake gaba, menene za ka ƙudure? Za ka ƙudure cewa wato nan gaba duk wani abu na saɓani ba za ka shiga a ciki ba. To halin da kake ciki yanzu, to duk wani laifin da kace ka bari, duk laifin da kana ciki, za ka yi alkawari ka bari, wato ka bari. Sannan kuma ka yi alkawari cewa ba za ka sake komawa a kansa ba. Wayannan abubuwa duka in ka yi su, lalle ka share hanya zuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. A lokacin ne za a ce za ka fara hanyar istiqama. To Allah ya baka amana. Menene amana? Gaɓaɓu.
Gaɓaɓun nan, kowace gaba tana da aiki. Kowace gaba in ka aikata ta yadda ake so, za ka shiga aljanna da ita. In kuma ka yi amfani da hanyar da ba yake ba daidai ba, za ka shiga wuta da ita. To lalle ka yi alkawari, ka ɗauka alkawari ga Allah Ubangiji, nan gaba baki da harshe ba za ka aikata su cikin abin da Allah baya so ba. Hannu da ƙafa ba za a aikata su a cikin abin da Allah baya so ba. Kunne da hanci da kuma ido ba za a aikata su, ba za ka aikata cikin abin da Allah baya so ba. Ciki da duk abin da ta kunsa ba za ka aikata su cikin abin da Allah baya so ba. Zuciya a ciki can shi ma ba za ka yi amfani da cikin abin da Allah baya so. Hankali shi kansa ba za ka saka cikin abin da Allah baya so ba. Wa'annan abubuwa duk ka ɗauke su, su ne ake ce musu istiqama. In ka yi istiqama kan wannan, kaga komai naka ya tafi daidai, sai ka ga ka mallaki kanka. To mutumin da ya mallaki kanshi, ai ya mallaki lamarin shi. Mutumin da ya mallaki kansa, ai alhamdulillah ya tsira. Sa'an nan za ka samu abin da ake ce masa taqwa. Taqwa kuwa shine abin da dai duk abin da za ka yi, ka tada basira, ka kalli kamar kana tafiya cikin wuri, kamar Sayyidina Umar ibn Khattab ya ce, taqwa shine dai kamar kana tafiya cikin jejin da akwai kaya da menene abubuwa. Kaga kafin ka ajiye kafarka, za ka duba wurin sosai, ba kaya, ka ajiye ta, ko ba haka ba? To haka za ka samu a ciki akwai sadiƙanci, akwai ikhlasi, akwai kuma da muka faɗa na tsoron Allah, na takwa. Daga nan, daga takwan ka tashi, ya zamana kai kana ambaton Allah cikin abin da aka ce ka yi ba, yazkuruna qiyaman qu'udan ala junubihim, ko ba haka ba? To kana ambaton Allah cikin wannan, ashe dole ka kasance kana tunanin kana tare da Allah. Allahu ma'i, Allahu nazirun ilai, Allahu qadirun alai. To karka ce ka huta ko ka tsira. Allah yana tare da kai, Allah yana ganin ka duk inda kake. Allah yana da iko ko cikin gidanka zai kama ka da abin da baka so wato a kama ka da shi, ko ba haka ba? Wannan tunani yana nan zai haifar maka da wato muraqaba, na cewa kullum kana kallon lamarin Allah da mushahada, har ka kai wani matsayi na sosai. Bayan wannan ko za ka samu makamin ma'arifa, sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. To irin waɗannan abubuwa duka dole za ka samu malamin da zai koya maka. Kana neman malamin da zai karantar maka Fatihatul Kitabi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ba ce ka karanta kai kaɗai ba, kuma kana karɓar gun malami ne. To waɗannan abubuwa su ma dole sai wani malami ne ya koya maka. Shi yasa ana gudu a zuwa wurin malaman lahira. Malaman lahiran nan, kana so ka ce sufaye, in kana so ka ce mutanen ɗariƙa, in kana so ka ce fuqaha'u, in kana so ka ce malaman hadisi. Yawancin malaman hadisin nan da kana gani, in ka raba su kashi 10, bakwai dukkan su waɗanda sun haɗa aikin lahira da aikin duniya. Ba wai tsantsarsu suna hadisi shi ba su, a'a, a'a, zukata rayayyu, hankali kuma a rataye da Allah, zuciya yana rataye da Allah, harshe yana ta harrakuwa da ambaton Allah, tunani duk akan Allah yake. Ko an gane? Saboda haka su wato waɗanda suna wahalar da kansu cewa kaza ka ai in sun ci za su, suna so su kuɓuce masu sufaye. Eh, za su iya su kuɓuce, amma za su kuɓuce da abu da yawa. Fuqaha'u ƙasar mu nan, mutuƙa da kai karatu, ka karanta Abu Muhammad, ka zo ka karanta Muktasar, ko ba haka ba? Muktasar ɗin wane ne? Khalil al-Jundi sufi ne, sufi ne, almajirin Sheikh al-Manufi ne, shi kuma sufi ne, khalwatiyun ne. To saboda haka duka in ka bi su za ka samu irin waɗannan. Sai ka ce, ai ni ba zan karanta littafan su ba. Ibnu Ashir sufi ne, har ya kawo tasawuf a cikin littafin Izziya na wani abin nan ne, Shazilin ne ma ya yi ta, ko ba haka ba? To saboda haka wato in Allah ya baka hankali, ya baka fahimta, ya baka kuma ikon ka riƙe, ka taƙaita harshenka wajen cin naman bayinsa, ka yi sa'ada wato a wannan zamanin namu. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi karatu mai zurfi, a yi fahimta na ƙwarai, kuma a bi ka'ida. Allah ya ba mu dace.
Wannan kuma yana roƙon shehi da bayani warkakke akan wannan ibara ta wahdatul wujud, wanda kuma menene alaƙarta da hanyoyi na sufaye.
Wahdatul wujud da wahdatul shuhud. Wahdatul wujud Shine ka san dukkan halitta ga baki ɗayansu abu ɗaya ne. To abu ɗaya ɗin haƙiƙan zatin su ko a shuhud naka? Sufaye ba sa ce abubuwa duk sun zama ɗaya, mai kyau da mara kyau, da namiji da mace, mala'ika da ɗan adam, Allah da halittansu duk sun zama abu ɗaya. Wannan aƙida na malahida, ba abin da ya haɗa ta sufaye. Aƙidar sufaye kuwa shine ka san dai banda Allah ba mai yin komai. Kamar yadda wani minista na Sudan ya tambaye ni wata rana cewa mutanen ku a Sudan suna yin abubuwan da ba mu ji daɗin su ba. Na ce, kamar me? A suna ce wai komai Allah ne. Na ce, a'a, ba a faɗin haka. Ya suna faɗin. Na ce, a'a. Na ce, yanzu kana ofishinka kai kaɗai, sai na zo na ƙinƙasa ƙofa, na ce, assalamu alaikum. Ka ce mini me? Wa alaikum assalam. Na ce maka waye na tare da kai? Me za ka ce? Ya ce, me zan ce? Ni kaɗai ne. Madalla. Na ce, akwai tebur a gabanka, akwai kujera kana zaune a kansa, akwai kabot, akwai littattafai, akwai kaza, akwai fayiloli? Ya ce akwai. Ya ce, me yasa baka ambace su ba? Ya ce, ai ba su da wani iko tare da ni, su ba sa yin komai. Na ce, to ni da kai da sauran halittu ba ma yin komai. Wanda shi kaɗai yana yin abubuwa Allah ne. Na ce abin da ake nufi da wahadatu shuhud. Amma wahadatul wujud, in sufi ne ya faɗe ta, to bawan Allah ya faɗe ta don bai ƙware cikin abun ba, kuma babu bashi da laifi a cikin wannan. Manufansa dai kyakkyawa ce. Na ce masa dukkan duniyan nan duk tun farko zuwa ƙarshe, in ka tara su a wuri guda, ka ce musu su yi abu ƙanƙani kamar kishiya wanda Allah bai yi ba su yi, za su iya yi? Ya ce a'a. To suna nan zaune dukkansu, kace kishiyan nan ku ce ta mutu, za ta mutu ne? Suka ce a'a. Ya ce mini a'a. Na ce, ashe dukkan ku ba ku yin komai? Ce. Na ce masa, ai mutum ko abin da zai tabbatar shi akwai aikinsa. Ba ka da aiki, ba ka yin komai, ba ka iya yin komai, ina kake? Ya ce babu. Na ce, to ashe in mun ce ba kowa sai Allah, mun faɗi gaskiya. To ba kowa sai Allah ɗin nan a mashhadinmu ne. Mu gaskiya mun fahimci cewa Allah shine mai yin komai, saboda haka ba wani abu tare da shi a zukatanmu, Allah kaɗai ne a zukatanmu. Saboda haka an kai maganar wahdatu shuhud ba wahdatul wujud ba. Amma falasifa suna da aƙida na wahdat al-wujud, cewa da yake ba sa iya su ce Allah babu, kuma sun nemi ganin shi ba su gan shi ba, sun nemi saduwa da shi wani ruwa su sadu ba, sai suka ce ta halittar nan su ne, su da shi da halittarsa duk ɗaya ne, su suka ce haka. Amma arifi yana faɗin wannan kalma, amma manufarsa mushahada, mushahada bayan muraqaba. Duk rayuwar shi yana cikin muraqaba, yana muraqaba, yana muraqaba, har ya kai maqam mushahada, mushahada, mushahada. Daga baya ya kai babul ma'rifa. Ya je baharul ma'rifa, shikenan abubuwa duk sun bayyana a gare shi a yanda suke. Ko an fahimta abin da nake nufi? Saboda haka wato shine hakikanin wahdatul wujud da akan ba, amma wahdatul shuhud ne na sufaye, wahdatul wujud na falasifa.
Tambaya na ƙarshe daga ta malam, wani na cewa wanne ne fi falala? Oh, to sallah da addu'a. Okay.
Eh, to sallah da addu'a kam, sallah ai tafi komai da komai. Ka sallah shine ai za a tambaye ka, in baka je da shi ba ka je da komai ba. Addu'a kuma amfanin shi zai sa ka kai sallah. Ka yi addu'a sai a sa ka, sai sa ka kai sallah. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka sallah da addu'a duka aikin muminai ne, ba za a bar kowanne ba. Ba wai an ce ka yi ɗaya ka bar ɗaya ba har ka fifita tsakanin su. Ka yi sallah, sallah kashi biyu ne. Sallan da aka ce farko shi ne abin da za a duba cikin ayyukanka, ita ce farilla. Wannan ba wani magana, ba a gwada ta da wani abu. Sannan kuma addu'a, addu'a ai abu ne wanda ana buƙatar sa cikin kowane irin abu. Ka yi addu'a, kana cin abinci kana ce bismillah, kana sa riga kana ce bismillah, za ka kwanta kana ce bismillah, ko ba haka ba? Kana yin wani abu sai ka ce la haula wala quwwata illa billahi, ko ba haka ba? To in ka sujada ka ce can Allahu akbar, in ka sujada subhanallah, subhana, ko? Aha, subhanallah, alhamdulillah, la ila. To duk dai abubuwa addu'a ana buƙatar sa. Addu'a ana buƙatar.
Sallar nafila da addu'a ka dukansu nafila ne. Saboda haka ba a fifita tsakanin wannan da wannan.
Yan uwa sun aiko tambayoyi kamar haka, alagata. Wannan yana cewa akwai hadisi da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba a so a sauke Ƙur'ani ƙasa da kwanaki guda 3. To ko wannan haka, wannan hukunci ko a watan azumi ma haka yake? Ba a so mutum ya sauke Ƙur'ani ƙasa da kwana 3?
Ba wai ba a so ba ne. Ya zo a hadisi, bai fahimci Alƙur'ani ba mutumin da ya sauke shi ƙasa da kwana 3. Wato wanda ya sauke Alƙur'ani cikin kwana wato 2 ko kuma kwana 1, za a rubuta mishi ya samu hatma, amma bai samu fahimta wadda ake so ba. Ma'ana dai bai karanta shi saboda ya fahimci ma'ana ba, ya karanta shi saboda ya yi zikiri, ya yi ambato da Alƙur'ani. Ko an gane abin da aka yi nufi? Saboda haka ba laifi ba ne. Mun tashi mun samu da yawa daga cikin magabatanmu suna yin wannan. Misali, ban san na nesa ba, amma na babana ni kansa, idan ya tashi dare ɗaya, kullum sai ya sauke Ƙur'ani ya karatu. Karatu haka dai da tsakanin safe da yamma zai sauke. Sallah kuma kwana 3, duk kwana 3 sai ya sauke. Sayyidina Goni Isa ma ya gaya mini, Sayyidina Goni Isa Waldam Jilehe, shi ya rayu tare da shi, ya ce shekarunsu, shi babana shekarunsa 30 a Monguno. Shi Goni Isa kuma ya ce mini shekarunsa 15 tare da shi. Ya gan shi a cikin wannan hali. To amma in kana so ka haddace, ka sauke Ƙur'ani, ka karanta Ƙur'ani kuma ka fahimce shi, dole ka bi ƙa'idan bikrun uqudun Yunusun subhana ash-shu'ara Yasinu qafun bana. Wato ka bi ƙa'idar kwana bakwai bakwai, kana karatun Ƙur'ani ka sauke shi. Wannan za ka samu hatma, za ka samu fahimta, a rubuta maka ladan harufa, a rubuta maka ladar ayoyi, a rubuta maka ladan karatu, a yi maka komai da komai. To saboda haka, amma in kana iya khatam, Sayyidina Usman yana sauke Alƙur'ani wata rana tsakanin isha da magriba. Suna magriba lokacin suna bari kamar kusan 12 sai su yi sallan abin nan isha. To Sayyidina Usman daga magriba zuwa 12 ɗin nan sai ya sauke Ƙur'ani tun farko zuwa ƙarshe. To wannan akwai karatu saboda ka samu lada, akwai karatu na ka fahimta. To wanda ya karanta Ƙur'ani don ya fahimci ma'anoni, wato tare da tafsiri sa zuciyarka, kana karatu kana fassarawa ɗin nan, to in dai a ƙasa da kwana 3 kan baka fahimta ba. Amma in kana iya kwana 3, watakila ka fahimta cikin kwana 3. Ba hana ka sauke Ƙur'ani cikin kwana 3 ba. An nuna maka inda kana so ka yi karatu da fahimta, to lalle lalle ya kai kwana 3, aƙalla dai kwana 3. Amma abin da ya fi kuma kwana 7. Allah ya sa da alheri.
Wannan yana cewa ko ya halatta mutum ya gina hotel da wurin kwanan ɗalibai tare da sanin cewa zai wahala ya kiyaye ko za a yi abubuwa marasa kyau a ciki?
Kana da daman ka gina hotel ko masaukin ɗalibai ko gidan ɗalibai, ka sa sharaɗin dai ba giya, ba kaza, ba kaza ciki. Sauran a hannun Allah, ba hannunka ba ne. Ba a haramta maka ka gina waɗannan. Waɗannan kamar yara ne. Don an kana jin tsoron yaranka su sha giya ko su yi zina sai ka ƙi haihuwa, zai yiwu? To sai ka bar wa Allah, kai dai ka yi abin da za ka yi kuma ka yi sharaɗi. Yaro ka gargaɗe shi yana da shekaru 7, ka ce masa ya yi sallah tun yana da 7. In ya zama 10 doke shi a kai, kuma a kula da shi har ya balaga, ya kama abun da ƙarfi ya tafi abunsa. Haka gina otel, ka gina shi, amma ka yi sharaɗi. In an saba na kansu ne, ba kanka ba ne. Amma ba za a haramta maka gininsa ba. In sha in shi halal ne, ba komai.
Amin.
Amin. Amin. Amin. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
سلام على المرسلين، الحمد لله.